Amma yanzu mu abin da muke da buƙata gaskiya, muna neman taimako a gidan nan, muna nema zuwa tallafa mana, a sa mana hannu. Saboda kin ga in kika duba yawancin garuruwa ana dambe, amma su suna samun sponsor da gwamnati. To mu nan ba ma samun sponsor da gwamnati, da ƙarfin mu muke yi. Da kuma abin da Allah ya sa mutane masu shiga kallon dambe, da shi muke riƙe yan dambe, muke biya musu kuɗin kwanan su da kuɗin maganin su da wani abu. To amma har ga Allah mu yanzu muna buƙatar taimako daga gwamnati da kuma wanda yake da niyya, ko daga sponsor ko daga ina ne dai. Mu har ga Allah muna fatan sa, dan yanzu roƙon da muke tawa, muna ta roƙo dai Allah ya kawo mana Dambe Warriors garin nan. Suna na Rabiu Isiyaku Musa, ni ne PRO a gidan nan.
Malam, yaya suna?
Ana kira na da Bagon Shagon 'Yan Sanda.
Dan daban Autan Mamman.
Asalin suna na Yusufa.
Amir Muhammad.
Suna na Gaba Bakwai Baya Bakwai. Bagon Sani Mai Muji.
Yaya me asalin sunanka?
Suna na Shehu Muhammad Kano.
Da yaushe ka fara dambe?
Na fara dambe, na kai shekara 8 da fara dambe. Amma yanzu har yanzu dai ina cikin yin damben dai. Ban san adadin shekarun da kuma eh dai in Allah ya yi kawai ya yaye. Abin da zan yaki ji kenan.
Wasu nasarori ka samu?
Alhamdulillah, in dai dambe ta yi mun komai, ba abin da ban samu. Na samu nasarori iri-iri. Na samu, na cicci mashin, na cicci kofuna, na cicci kuɗaɗe, ban san adadi ba. Nasarori muna kan samun su in Allah ya so ya yarda.
To wasu matsaloli kuke fuskanta?
Gaskiya rauni kawai, mu rauni ne abin gudu dama, shine babban abin da muke tsoro, ba wai wasa ba ko wai faɗuwa ko wani wannan da rashin nasara, duk mun sani daga Allah ne. Amma ba abin da muke jin tsoro a dambe irin harkar rauni, shine dama abin gudu. Daga wannan kuma ba mu da wani matsaloli da muke fuskanta.
Tun nawa ka bige a dambe?
Nan ba ai na buge mutum sun kai 100, sun fi 100 ma, wasu ma duk ban sani ba. Amma dai iya wayanda na ɗauki mashin a kansu, na buge mutum 85 a Kano.
To kamar wa da wa ka bige a cikin manyan 'yan dambe?
Suna nan da yawa, irin su Ramadan Sha'aike, su ɗan daban Tula, su Bagon Inda, su Autan Ziwaye, su ɗan daban Dogon Ɗan Bunza, su Bago, su Bagon Mola Mola, su Shagon Mola Mola, su Dogon Mola Mola, duk dai na bubbuge su, wasu ma duk na mamanta su.
Mun gode. Yaushe ka fara dambe?
Gaskiya yanzu da fara dambe na, gaskiya na fi shekara 10 ina dambe.
Wasu nasarori ka samu?
A mun gode wa Allah, in dai za mu insha Allahu. Eh to dama haka take ai dambe ce, ko ba haka ba, dole an tashi. To amma muna samun nasarori gaskiya, mun gode wa Allah. Allah ya ci gaba da ba mu nasara, mun gode wa Allah.
Wasu matsaloli kuke fuskanta?
Eh to matsaloli, ita dama matsala zuwa take ai a dambe. A koda yaushe dama, eh kai ka sanya ke kin sanya ne, a koda yaushe ana samun matsala. Kawai mu dai Allah ya raba mu da dambe lafiya.
Mun gode. Yaushe ka fara dambe?
Eh, ni dai gaskiya tun ina makaranta nake fara zuwa kallon dambe. Da ina zuwa kallon dambe kuma a hankali a hankali sai na zo na ajiye dambe, sai na ajiye makaranta, sai na fara zuwa gidan dambe. A hankali a hankali ni na fara dambe. So da kin ga na kwan biyu ina dambe, zan kai irin shekara 10 haka ina dambe yanzu haka.
Wasu nasarori ka samu?
Eh to gaskiya Allah ya ban nasarori da dama wanda ba zan iya kwatanta su ba, sabida na yi dambe da mutane da dama. Allah ya ban.
Usually present Dambe Boxing, African traditional sport of strength and honor. Join us at Rwang Pam Jos Township Stadium.
In the heart city of Jos, a vibrant community embraced the introduction of Dambe, transforming the landscape of local sports. This ancient martial art has not only brought excitement but also fostered peaceful coexistence and harmony among the diverse people of the state and beyond. As boxers step into the ring, they leave behind differences and forge new friendships, providing that spirit of sports can unite us all.
Me za ka ce akan haɗin kan da wannan damben ya kawo?
A to, gaskiya mu dai alhamdulillah a garin nan dai kan gaskiyan magana wannan damben mu dai mu ce Allah ya saka mata da alkhairi, saboda gaskiya mun samu zaman lafiya sosai, tunda kin ga duk irin da yaran da suke faɗa da junansu, to yanzu suna zuwa gidan damben zauna su yi hira, a yi wasa da dariya. Kowa yana gefen sa, wannan yana gefen kudu, wani yana gefen arewa, wani yana gefen gurmada. To za a zo a zauna a yi wasa, ba faɗa ba komai. Kuma haka muke tashi lafiya kalau. Both Christian and Muslims suna zuwa gidan nan, kuma kowa yana jin daɗin abin da ake a gidan nan. Shine gaskiyan magana. Ƙara haɗa mana kan gayunmu da samari da matasan mu, kowa hankali ya kwanta. Yanzu a zo a zauna a yi dambe lafiya, a tashi lafiya, ba faɗa ba komai ba zagi. To har ga Allah muna godiyar Allah ga wannan nasarar da muka samu akan wannan zaman lafiya da muka samu. Yau dai mu addu'a Allah ya ƙara haɗa mana kan ƙasar mu gabaki ɗaya da kuma jihar mu Plateau. Allah ya ƙara ɗaukaka na jihar Plateau.
Yawa da Allah, in kuna son ku burge da adana kokuwa, zalla hannu ku da yan yara. Kai kai yaro, duka ƙasa. Allah a dawo lafiya. Sai ki baki kai da wani saura mutum. Kai, akwai matsala fa.
Wani nasarori kuka samu?
Gaskiya mun samu achievement da dan dama, tun da har an zo an sa mana damban mu final, an san mana damban rago. Akwai wani dan bol da ya taba zuwa nan ma ya sa aka mai damban kuɗi, sunan shi Usman Usi, yana gangare, ya sa an sa mana damban kuɗi. To akwai wani something Mazadu, Abba Mazadu, shi ma ya sa mana damban rago a nan wurin. To har ga Allah dai nasarori dai muna kan samu tun da yanzu muka fara abin. To kuma duk ƙoƙarin mu yadda za mu samu ci gaba a gidan nan, da yadda za mu ɗaukaka gidan nan, mu daga Plateau gaba ɗaya, saboda duk inda kika je a Najeriya kowa ana maganar Jos, kuma yan damban da yawa suna son zuwa Jos har ga Allah. To yanzu mu dai muna neman taimako ne da sponsor ta ko ina, an Allah ya kawo mana dai muna fatan haka. Allah ya sa mu dace.
Yawa da Allah, in kuna son ku burge da adana kokuwa, zalla hannu ku da yan yara. Kai kai yaro, duka ƙasa. Allah a dawo lafiya. Sai ki baki kai da wani saura mutum. Kai, akwai matsala fa. In dai ana haka wani zai faɗi yanzu. Kai kula oba. Ai kowa ya gani. A'a. Yara sabon jini, kana ganin yana ɗaura hannu kana ɗaya.
A to, in dai za a ringa cika mana fili yara, ai gwara su zaga su samu abin da suka samu.
Kawai in zare kwance ba faɗa ne kuke ba ya kuɗa
Ba gani ba ai. Haba, kai ɗan kallo kana gefe. Kana ne ka gwar na kallon ka ba ba sanda. Mutu. Idan kuda yana kallon ka, Rocha sa kallon ka. Ha? Ko mana.
Kowa ya bakin gwargwado ne.
Mai iyali na kallon ka.
Kan mutum ya mai wani.
Ya, A hakura da nan.
Kai kan da ku huta ba.
A to, na gaba su shigo a yi haƙuri. Yanzu a mana dambe na gaba.
Abba, ana magana ne.
Eh, dan da ya isa ko.
Ku zo ku zagaya.
Ku zagaya ku da ai kun burge yan kallo wallahi, ku zagaya ku samu alheri.
Zagaya ku samu alheri. Kai shagon ma bai sanda zo ana kiran ka.
Sai nan babba sai godiya nake maka da wasani. In ka ga yaro yana latsa ka cikin ɗan da yake ɗan duniya da wasani.
Wallahi.
To.
Thank you for watching Dambe Boxing, where culture meets courage. Subscribe to Visual News for more inspiring.
Yanzu a mana dambe na gaba.
Abba, ana magana ne.
Eh, dan da ya isa ko.
Ku zo ku zagaya.
Ku zagaya ku da ai kun burge yan kallo wallahi, ku zagaya ku samu alheri.
Zagaya ku samu alheri. Kai shagon ma bai sanda zo ana kiran ka.
Sai nan babba sai godiya nake maka da wasani. In ka ga yaro yana latsa ka cikin ɗan da yake ɗan duniya da wasani.
Wallahi.
To.